Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Dangina wanda Mizariya ta wallafa. Ita dai Minal abin da bata sani ba shine babu wani aljani, mai ɗakin da take zaton ya fice a gidan ne ya dawo, domin dama fitar ba mai nisa ba ne. Ya fita da motar ne ya ba wani yaronsa ita don ya wanke masa, don kwanakin nan da baya nan motar ta yi ƙura sosai. Jiya kuma da ya kira makanikinsa ya zo ya duba motocin gidan nan, mantawa yayi ya ce su wanke motocin nan, gashi kuma yana da wajen zuwa anjima. Ko da ya dawo gidan bai yi tunanin ƙara komawa wajen Hajiya ba, don bai san dalilin da ya sa a kwanakin nan ko tunawa yayi da yarinyar nan sautin zuciyarsa ke sauya bugu ba. Dalilin hakan ne yasa ya yanke hukuncin shigowa ciki ko wani abun yayi wanda zai ɗauke masa hankali. Ko da ya shigo san bai lura takalmanta ba har ya shigo cikin ɗakin ya nemi kujera ya zauna. Ƙananan tunane-tunanen da ba zai iya cewa ga takamaimai na abin da yake tunani ba. Tabbas ya ji ƙamshin turare a ɗakin ya ƙaru ba kamar yadda ya fita ya bar ɗakin ba. Amma ko kusa bai yi zaton wani ne ya shigo ɗakin ba, duba da cewa dama duk inda aka ajiye turare ƙamshi baya barin wajen. Hakan yasa ya kauda wannan tunanin. Daga ƙarshe ma sai ya ɗauki wayarsa ya shiga latsa-latse. Babu jimawa ya fara jin motsi. Sanin shi kaɗai ne a cikin ɗakin yasa ya so ya share. Sai dai kuma yawan motsin da ya ƙara ƙarfi ne yasa shi ɗago da kai ya maida dubansa inda motsin ya fi yawa. Da fari shi ma ya ɗauka ko gizo yarinyar nan ta fara yi masa. To in ba ciwon hauka ke son kama shi ba, ta yaya zai dinga ganin ta a wurare daban-daban? Lallai idan ya riƙe ta zai buga mata warning. Idan ma wani abin ta yi masa gara ta karya, dan shi ba wasa yake yi da yara ba. Sai dai kuma abin mamaki, ko da ya rufe idanuwansa ya buɗe, ita ɗin da ya ci gaba da gani. Ta jido abubuwa daga cikin banɗaki ta fito kamar wacce ta dawo daga shopping. Sai dai da alama ita ma bata san da wanzuwarsa a ɗakin ba. Hakan ne ma yasa ya ci gaba da zuba mata idanu don ya ga iya gudun ruwanta. Kallonta yake har zuwa sanda ta warware lallaɓan da ta rufe asirin jikinta da shi, wanda a wannan lokacin shi ma ji yayi kamar asirin da ke zuciyarsa take warwarewa. Yayi ƙoƙarin ganin ya raba kansa da kallonta saboda ta haramta a gare shi, amma ina bai samu wannan ƙwarin gwiwar ba. Don haka ya ci gaba da ƙare mata kallo har zuwa lokacin da ta duka da niyyar ɗauko hularta da ke ƙasa. Kasancewar a wannan lokacin ta fuskanci ainihin inda yake, ga kuma dukawar da ta yi, hakan ya bawa rigar jikinta damar zazzagowa. Hakan ya sa daga inda yake zaune yana iya hango jikinta. Izuwa wannan lokacin kam ko kifta idanuwansa daga kanta baya iyawa. Hakan ne ma ya zama sanadin da tana ɗagowa suka yi ido huɗu da ita. Duk wannan iface-iface da sumbatun da take yi tsab yake jinta ga abin dariya, amma halin da yake ciki yasa ba zai iya yi ba. Dan wani irin kullewa cikinsa yayi, irin kullewar da ba zai iya cewa ga lokacin da ya irinsa ba. Yana daga zaunan nan tsabar azaba bai san lokacin da ya nemi kifewa yana dafa da cikin nasa ba. Ga azabar da yake ji, ga kuma ihun yarinyar nan da ta buɗe murya tana masa hauka. Ganin idan fa bai taka mata birki ba, tana iya fasa masa dodon kunne. Hakan yasa cike da dauriyar da ya aro wa kansa, ya ɗago kansa yana korar shedan a cikin zuciyarsa. Wata irin tsawa ya daka mata wacce ta sa ta komawa ta kankame jikinta waje guda. Ki rufe min baki a wajen nan, ki kuma zo ki fice min daga ɗaki kafin na ƙaraso wajen nan, don wallahi zane ki zan yi ciki da waje. Wai uban wa ma ya baki izinin shigo min ɗakin nan eh? Ya tambaya cike da hargagi. Ba da ke nake magana ba, uban wa ya ce ki shigo min ɗaki? Wato ashe rashin hankalinki da nake gani ya wuce tunanina ko? Zaki kama hanya ki shigo ɗakin namiji kamar wani ɗakin mijinki saboda tsabar iskanci, har kika samu zarrar cire lulluɓi ba ta tunanin cewa wani zai iya shigowa ya same ki babu lulluɓi ba. Ita dai Allah ya sani ta samu sa'ida ne kawai sanda ta tabbatar da cewa ashe dai mai ɗakin ne ba aljanin da ta yi tunani ba. Jin yana taɓaɓato ba ta da niyyar tashi yasa ya ƙara daka mata wata tsawar. Wallahi idan na miƙe sai kin ji babu daɗi. Tashi ki fitar min a ɗaki mara wayo kawai. Kuma Allah ya sa an ƙara ganin kin fito daga gidanki ba da dogon hijabi da kyakkyawar shiga ba. Banda shi mijin naki ya zama sakaran namiji, shi ne ya sanya miki ido kina shigar da kika ga dama kina fita, shi ma sakarar da baya kishin iyalinsa. To ni nan zan gyara masa zama wallahi. Simi simi ta miƙe jiki babu ƙwari dan ta san yanda ya rufe ido yana bala'in nan ba sauraron haƙurin da za ta bashi zai yi ba. Har ta kai bakin ƙofa tana shirin ficewa, ya ƙara daka mata tsawa da cewa shi wancan ƙullun kayan naki wani shegen ne kika barwa, zaki zo ki ɗauka ki fitar min da shi daga cikin ɗakin nan, ko sai na zo na haɗa kanki da bango.
Da baya da baya ta dawo jiki babu ƙwari, ta san cewa yake jarababbe ne, amma bata yi zaton ya iya masifa haka ba. Haka dai ta ɗauki kayan har ta kai tsakiyar falon ta ji ya kira sunanta, wanda hakan ya sa dole ta ja ta tsaya cak ba tare ta iya amsawa ba. Wallahi idan na ƙara ganin ƙafarki a gidan nan nan kusa sai na zane ki, kuma zan sa a samun ido a kanki. Ki tabbatar ba kya zuwa ko ina daga makaranta sai gida. Idan ba haka ba, ni zan biyo ki har gidan mijin naki in gyara miki zama. Tunda shi mijin naki na ga alama dan kwali ya kamata ya koma ɗaurawa ba hula ba. Sumi sumi ta fice daga falon. Duk maganganun da ya gaya mata bata ji zafin su ba sai da ta fito. Aiko a bakin ƙofar ta tsaya ta bare baki tana kuka. Yana daga ciki kuma yana jinta, dan shi ma fa kansa da a ce yana da hali ihu zai ta kwararawa wallahi. Ya ce muguwar yarinya kawai. Inda ya san tana ɗakin aiko da wasa ba zai shigo ba. Ita bata san yana kauce mata ba ne saboda gudun take iyakoki. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Karatun su Minal yayi nisa sosai, domin yanzu haka dai shekara ɗaya kawai yayi saura su kammala, wanda hakan ne zai ba su damar amsa sunan likitoci kai tsaye ba tare da shamaki ba. A kuma wannan lokacin ne aka tsaye da ranar auren Milat da Musti. Duk da ita Milat ɗin ta so yayi haƙuri har san da za ta kammala karatun nata, amma ya nuna mata gara a yi a wuce wajen kawai. Maryam dai kam duk yanda Sadiq ya so akan ta yarda shi ma a yi nasu bikin kafin ta kammala, ƙi ta yi, a cewar ta ba za ta iya haɗa hidimar karatu da na aurenta ba. Don haka ba dan ya so ba, haka dai ya haƙura, dan ya sha fama sosai kafin ta karɓi tayin soyayyarsa. A gefen uban gayyar kuwa, wato ɗan mai ƙarfi, har yanzu dai babu wata tsayayya, domin ta gefensa tsakaninsa da mata babu wani abin da ya canza. Don hatta da su Milat ɗin da suke a matsayin matan manyan abokanansa ba wani sake musu fuska yake yi ba. Kwata-kwata ma yanzu halayyarsa ƙara juyewa ya zama ko yana gari ma ba kasafai zaka gan shi a majalisar ba. Matan da ke zuwa wajen kuma domin sa tuni ya warware musu zarar rashin mutunci tas, ya yi musu hauka akan duk yarinyar da ta ƙara kallon su da siffa ta burgewa har ta raya a zuciyarta cewa tana son shi, to wallahi ta koka da kanta. Hafsa ko bata shafa wa kanta lafiya ba har sai da wata rana da ta cika masa ciki. A lokacin yayi tafiya kusan wata 3 baya gari. Sabon shi ne muddin yayi tafiya zuwa wata ƙasar, ko ka kira shi a waya ba lallai ne ya ɗauka ba. Zai fi sauƙi idan ma a ce sako ka ajiye masa kar ka kira waya. To a wannan tafiyar nasa haka yarinyar nan ta taso masa rayuwa a gaba, domin akalla kullum sai ta masa kira sama da 50, amma tsabar wulakance mutumin nan ko sau ɗaya bai taɓa amsa kiran nata ba, kuma bai taɓa kiranta ya ji dalilin da yasa take masa wannan nataccen kiran ba. Ganin ba zai ɗauki kiran ba ne yasa ta je gidan Hajiya ta tasa ta a gaba da kuka tana cewa ta rufa mata asiri ta sa baki AK ya fito su yi aure, domin a lokacin ita ma a gefenta sosai abubuwa suka kwaɓe mata, domin dai ɗaya daga cikin tsofaffin samarin da suka daɗe suna mata hidima ne, wanda shi dai ya ji ya gani yana son ta kuma aurenta yake so ya yi. Dan dai ita ma ɗin bata rasa komai ba, tana da kyawunta ga kuma dire irin na manyan mata da ta mallaka. To shi dai ganin shekara da shekaru yana mata hidima, amma kullum yayi mata maganar aure sai ta zame, bayan tun tana karatu yake naci a kanta, gashi har ta gama tuni tana aikinta, kuma yayi bincike ya gano cewar shayyan yaron da ta nace maso a kan shi kwata-kwata ma babu mata a gabansa, balle kuma ita da kusan tare suka taso. A yanda yake santa, inda a ce shi wanda take so din yana santa, to fa ba shakka zai haƙura ne ya bar ta aure shi. Amma binciken da yayi akan yaron ya tabbatar da cewa ba zai taɓa auren ta ba. Tunda ku shi ba aure zai yi ba, ai gara shi yayi dukkan yanda zai yi ya aure ta, ya kai ɗaki ya adana, dan santa yake yi sosai da gasken gaske. Bai tsaya jiran jin ta bakinta ba, ya tura iyayensa wajen nata iyayen. Kafin ta ankara har sun kalmashe bakin zaren. Ta yi hauka sosai, a cewar ta tana da wanda take so. Jin wannan kalma a bakinta ba bakon abu ba ne, domin dai kaf ahalinta sun san yadda take hauka akan AK. Dan idan har kana so kai shiri da Hafsa, to fa sai ka nuna kana son AK, a nan ne zaka ci moriyarta. Dama suka bata akan cewar tunda bata son Anas din da ya fito neman aurenta, to fa sun bata wata 3 ta faɗa wa AK din ya fito. Idan kuma hakan bai faru ba, to ta sani su kuma nan da wata 5 suka yanke ranar bikinta. Su kuma sun yi hakan ne don su bata dama kar ta ga kamar sun yi son kai sun aurar da ita ga wanda ba shi take so ba. Domin dai sun san tunda waɗancan shekarun suka shuɗe AK bai taɓa cewa yana son ta ba, to fa wata 3 ba zai canja komai ba. Dalilin hakan duk ta bata tashi hankalinta, ta tayarwa da wanda take tare hankali, ita ma ta tada musu hankalin. Domin dai ta yi iya bakin ƙoƙarinta akan yadda za ta yi magana da shi, ta faɗa masa halin da take ciki, amma hakan ya gagara. Kira kan kira har bata san sau adadin kiran da take masa ba, amma ya ki ɗaga wayarta. Ta bi dukkan abokanansa don su haɗa ta da shi, amma shi kuma mugun dukkaninsu ya yi musu warning akan ko Da wasa kar su yarda su kira shi a san da suke tare da ita. To fa ganin bata dace a fannin sa ba, hakan yasa ta yanke hukuncin tunkara hajiyarsa, don ta san AK yana ganin girmanta sosai, kila idan hajiya ta sa baki zai yarda ya aure ta. Ita ta yarda za ta zauna da shi duk da baya son ta, ta san soyayyar take yi masa zai wadace su. Ta je gaban hajiya ta yi kuka sosai, ta yi roƙo, wanda har sai da hajiyan ta tausaya mata, ta kuma ba ta shawara akan ta je ta yi addu'a, idan aurenta da AK alkhairi ne Allah ya tabbatar. Ta ji sanyi sosai a yanda hajiya ta zaunar da ita, ta yi mata nasiha, ta kuma ce mata za ta yi magana da AK din. Bata bar gidan nan ba sai ta bawa masu gadin gidan sallahun cewa idan ya dawo su kira ta. Ta ba su namba ɗinta, sannan ta yi musu alkhairi kamar yadda ta saba duk lokacin da za ta zo gidan. Sai dai kuma dawowar na AK bai zama mata alkhairi ba, domin a san da labarin dawowar nasa ya riske ta, bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta ɗauko mota ta taho. Ko da ta iso ta same shi a cikin jama'arsa na majalisa suna ta hirarsu ta yau da kullum. Zumuɗi da murnar dawowarsa ya sa kashi 50% na tashin hankalin da take ciki ya kwaranye, domin AK fa namijin gaske ne, burin kowace ɗiya mace. Tun ta shigo unguwar yana hango motar ta ya ɓata fuska, kafin ta ƙaraso wajen kuwa bayan ta yi fakin a gefe ya tashi tsam a majalisar ya wuce cikin fadarsa. Ta ji daɗin hakan sosai, domin ko babu komai za ta so dama su ɗan tattauna, domin abin da ya kawo ta wajen kenan. Bata bi ta kan 'yan wajen ba, ta take masa baya. "Kiran me kike ta yi min ne da kullum sai kin kira ni sama da sau 20 bayan kin san na tsani yawan kira?" Ya tambaya ba tare da ya nemi guri ya zauna ba. "Ka zauna please Abdul," ta faɗa cike da marere cewa a tsammanin ta ko hakan zai sa ya taimake ta ya saurare ta. Kujerarsa ya ja ya zauna kamar yadda ta buƙata. "Ina jin ki, me ke faruwa?" Bata iya zama akan kujera ba kamar yadda ya zauna, sai ma ƙarasawa da ta yi kusa da shi ta zauna a ƙasa tana fuskantar shi, wato dai zama irin na ɗalibi a gaban malaminsa. Kafa halin da take ciki na aurenta da ake shirin yi mata da damar da iyayenta suka bata akan shi ta zayyano masa. Daga ƙarshe ta ƙare da roƙon cewa ya rufa mata asiri ya aure ta. Ita wallahi ko baya son ta, ta ji ta gani za ta iya zama da shi a hakan. Yardarsa kawai take nema. Ta ce, "Ake ka dubi girman Allah da ƙaunar da nake yi maka, ka taimaka ka aure ni. Wallahi ina son ka. Sanda na tabbatarwa da kaina cewar idan na rasa ka tabbas zan iya rasa lafiyata." Duk kalaman bakinta sai da ta yi ƙoƙarin amfani da su don ganin ta shawo kan Eke, amma a banza. Daga ƙarshe dai tun suna yin zancen a sirri sai da abu ya fito fili, domin kuka sosai ta saka masa tana roƙonsa Allah da Annabi ya ji tausayinta ya aure ta. Amma gayan nan saboda bakar zuciya ko a jikinsa ya dai faɗa mata cewar ai shi dama tuntuni ya ce mata ta ba samarinta dama ta yi aurenta, ita ce ta ƙi, domin shi dai dama bai taɓa kallonta da fuskar so ba balle a kai batun aure. A taƙaice dai abubuwan gaba ɗaya ba su yi daɗi ba. Dan fitowa ta yi ta dinga roƙon jama'ar da ke majalisar akan su sa baki ya yarda ya aure ta. Shi kuma hakan ne ya tunzura shi har da cire belt yana neman zane mata jiki. Da ƙyar da ban baki aka cusa ta a mota, wani daga cikin su ya ja motar suka bar unguwar da ita. Tun daga ranar kuma ya sa kafar cin uban dukkan 'yan matan da ke zuwa majalisar in dai yana nan. Hakan ne kuma ya sa ya ƙara mai da kansa busy sosai. Duk ragamar kasuwancin su a hannunsa yake. Hakan kuma bai hana shi karatun da yake yi ba, wanda kullum Hajiya take mita a kai. A cewar ta kwalayen da yake tarawa in dai ba tikitin ƙetare siraɗi ba ne to ya rufa wa kansa asiri ya bar karatun nan haka. Dan 'yan karatu fa yayi yawa yana taɓa kwakwalwar mutum. Shi dai ko tana surutun ta ma baya kula ta. Dan yanzu ya mai da azumi kamar sallar farilla. Hajiya ta sha tsare shi da tambayar cewa ko kisan kai yayi ne ba ta da labari akan yawan azumin da yake yi, wanda shi kuma yana azumin ne saboda ya rage wa kansa bala'in da yake jin yana ƙara kusanto shi a kullum. Daga ƙarshe dai har sai da aka kai matakin da ko Zaria baya son zuwa, dan da ya rufe idanuwa wasu hotuna ke haska kansa a cikin idanuwansa. Memory ɗin da kullum yake fatan Allah ya goge masa su a cikin zuciyarsa, dan zamansa a rayuwarsa gani kawai yake yi bala'i ne, ba zai kusanta hakan da alkhairi ba. Kasancewar askin idan ya zo gaban goshi dama aka ce ya fi zafi, hakan yasa kwata-kwata yanzu Minal ba ta da lokacin kanta balle na zaman gida, dan hatta da baccinta a yanzu ya zama ragagge. Ko Islamiyya ma tuni ta sallama, duk da yanda take son karatun nata kuwa, sai dai takan yi ƙoƙari lokaci bayan lokaci ta je wajen malam suna hira suna dan duba wasu littattafan, dan wani zubin ma hatta da weekend ba ta samun lokacin kanta sai na karatun da ta sa a gaba. Domin kowa ya san dai yanayin karatun likita ba karatu ne da zaka ce zaka yi masa sako-sako ba. Tuni kuma batun rashin haihuwarta yayi tambari a dangi, tun wasu na yi a bayan fage har aka kai matakin da ake yin sa kai tsaye. Sai dai a kullum cewa suke maganin hana haihuwa take sha, tunda yanzu gashi Bili na da yara uku duka maza, Rahinat ma uku gare ta, Sa'adatu ce dai mai biyu, ita ma dan ta yi bari ne, dan hatta da waɗanda suka yi aure a baya-bayan nan tuni suka haihu. Malam ya san cewa Minal ba za ta sha wani abu ba dan kar ta haihu, domin kowa ya san yadda take da son yara, balle kuma yanzu da su Rahinat suka Hayayyafa. Don haka shi ya fi tunanin ko dai lalurar da ta yi ta fama da shi ne lokacin da take gida ne na ciwon mara shine ya janyo mata wannan matsalar ta rashin haihuwa. Dan da kansa yake haɗa mata magunguna yana kai mata, sai dai ko kusa ba taɓa amfani da su ba. Hatta Momi Hauwa ta sha rubuta mata magunguna da sunan ta karɓa ta gwada, sai dai ita ta kasa fayyace wa Momi gaskiyar abin da ke faruwa tun san da Hajiya ta kwaɓe ta akan cewar kar ta faɗa wa kowa. Ita dai Allah ya sani duk surutun da mutane ke yi bai taɓa damunta ba, domin ta riga da ta tabbatarwa da kanta cewar santa ne kawai sarki baya yi, kamar yadda ita ma har yanzu bai taɓa jin wani abu ya taɓa zuciyarta a kansa ba. Ita take ta karatu ma ina za ta ɗaura wa kanta damuwa? Ai ko da bai faɗa mata baki da baki ba, ta sani baya son ta, zama dai yake yi da ita ala dole dan ba shi da yanda zai yi da ita ne. Shi yasa tsayin shekarun nan bai taɓa ɗaga kai ya kalle ta a matsayin mace ba. Duk da sautari takan so ta kafa ayar tambaya akan wani kalma da maman boy ta taɓa faɗa mata wani zuwa Zaria da ta yi bikin ɗaya daga cikin ƙannan sarkin, inda ta shigo har gidan ta jefe ta da kalmar "'yar gadin gida, a haka zaki yi ta zama har ki gaji, ki faɗa wa iyayenki su raba ki da mijina, domin dai na san yanzu in yarinta ne yasa kike zaune da mijina har yau bai iya haɗa shimfiɗa da ke ba. Na san akwai lokacin da ke kanki zaki buƙaci kasancewa da shi, idan kuma baki samu a gida ba kina iya fita waje ki nema, ni kuma ba zan zuba ido a kawo min shege cikin zuri'ata ba." Wannan kalma na Tima sun daɗe suna buga ƙararrawa a cikin kan Minal. To kenan hakan yana nufin matar tasa ta san cewar sarki bai taɓa kasancewa da ita ba. Tsabar yarinta ta sa Minal ta watsar da zancen a gefe ta ci gaba da harkokinta. Ko su Milat ma bata bawa labari ba, don ta san idan ta faɗa musu suna iya cewa ita ta je gare shi, ita kuma abin da ba za ta taɓa yi ba kenan. Tima fa da gaske ta shirya tsaf na wasa da hankali tsakaninta da ahalin sarki, domin dai yanzu kam tuni ta canja tsarinta, don komai ake yi a garin nan haka za ta baro Lagos ta zo a yi da ita, bayan dan karo uwar tsarabar da za ta yi ta taho da shi, don ta siya dangin mijin nata da shi. Kwarai kuwa ta ga alfanun wannan sabon salon nata, domin dai yanzu sunan dai ba sa gari ɗaya ne kawai, amma komai da yake wakana a cikin gidan Minal ɗin 'yan rahoto na kai mata suna bata labari. Ta yi amfani da arzikin da take samu a jikin sarki wajen siya 'yan uwan shi da suke 'yan uba da ma matan baban nasa, wanda a da ta san ba ƙaunarta ita da mijin nata suke yi ba. A yanzu kam da zarar ta iso zaka ga ana rawar jiki a kanta da yaranta, don har yanzu Allah bai ƙara bata wani haihuwar ba, duk da har gobe neman haihuwar take ido rufe, don a cewar ta kasan namiji ɗaya ba zai riƙe ta ba. Kaf gidan kowa na nan da ita, amma dai tsakaninta da 'yan uwan sarki waɗanda suke ciki ɗaya har yanzu dai sama-sama ne, domin dai an ce idan maye ya manta uwar ɗa bai ci a ce ta manta ba. Haka ma ita uwar mijin nasu har yanzu bata wani sake mata ba, sai dai akwai sassauci ƙwarai a tsakaninsu. Za mu iya cewa dai yanzu da sauƙi-sauƙi ba kamar da ba, amma ba wai irin so close suke ba. To fa a wani zuwa bikin da suka yi ne wata rana, duk da kamar yadda sarki ya sharɗanta ba gidan Minal take sauka ba, domin dai yanzu a cikin gidansu tuni ya yi mata tamfatsetsen gini daidai da yadda take buƙata idan ta zo garin, can take tarewa ita da 'yan koranta waɗanda ta gama barbaɗewa da asiri suka lashe suke binta kamar wasu karnukan farautanta. Da sassafe ta buga sammako zuwa gidan Minal, saboda dai yau so take yi ta je ta gane wa idanuwanta abubuwan da take buƙatar ƙarin tabbaci a kansu. Don haka ko wanka bata tsaya yi ba. Tun asubahin fari mugun mafarkin da ta yi cewar wai sarki ya tare da Minal har ta yi ciki ta haifo yara maza huɗu a haihuwar farko, shine yasa ba dan ta kai ƙarshen baccin nata ba dole ta farka a mugun gigice tana sumbatun faɗin ƙarya ne wallahi, ina ƙarya ne, sai dai bayan bana numfashi shine har wata macen za ta haɗa gado da mijina, amma ba yanzu da nake raye ba. Wannan mugun mafarkin da ta yi shine dalilin da yasa ko da ta tashi bata tuna da wani batun sallah ba. Faka faka ta faɗa ban ɗaki ta ɗaurayo fuska, ko brush bata samu damar yi ba, illa kuskure baki da ta yi kawai ta fito daga ban ɗakin, ta zura hijabin da ta gani a ɗakin wanda ba ta ma da tabbacin ko mamallakin wane ne, ta fice daga gidan. Minal da ke zaune akan daddumar da ta idar da sallah har zuwa lokacin, domin ko da ta kammala azkar ɗinta na safe littattafanta ta ɗauko tana dubawa, don a ranar tana da test ƙarfe 11 na safe. Ƙoƙari take ta duba abin da take ganin zai fito musu kafin ta fara aikin gida, dan in har sarki na gari to fa kenan ita kuma babu hutu, don wulakanci wani lokacin ma ko tana makaranta haka zai kira ta ya bata sallahun cewa idan ta koma gida ta dafa masa abu kaza kamar wata 'yar aikinsa. Domin yau ma dai tun daren jiya ya shigo ɗakin kawai dan ya bata sallahun abin da za Ta haɗa masa na breakfast. Har ta fara bacci ya tashe ta. Ta yi zaton wani abun ne, amma wai ɗan bawan Allah nan bayan ta tashi babu lallami babu komai sai cewa yayi, "Ina buƙatar idan kin tashi da safe gobe ki haɗa min kunun gyaɗa da alale. In ma za ki iya dafa wani abun daban bayan wannan babu laifi, dan ina so ki kammala kafin ki fita, dan ina da baƙin da za su zo kuma a nan za su karya." Ga lalatai da baki da idanuwa tana kallon sa, jin bata amsa ba ne ya sa shi cewa, "Kin ji abin da nace kuwa?" Ita kuma ta bashi amsa da cewa, "Amma fa gobe da safe ina da test, ga kuma aikin gidan da zan yi kafin na fita. Fi sabilillahi yaushe har zan gama in je makaranta? Ni dai gaskiya sai dai ka yi magana a yi maka a gida a kawo maka. Ko kuma tunda ita ma ta zo sai ta haɗa maka su je can su ci." Ta ƙara shefa ɗin haka tana tura baki ta kau da fuskar ta gefe. Lallai ma wannan yarinyar. Wallahi mutumin nan ya mamai da ita wata 'yar aiki. Gaba ɗaya fa baya tunawa da ita a gidansa sai idan yana buƙatar wani abu. Shine zai dinga waya yana kiranta. Da wannan katuwar muryar tasa haka za ku je na faɗin wani ki dafa min abu kaza, ko ki zo ki gyara min ɗaki, ko ki shirya ki bi su wance waje kaza ana yin abu kaza. Kai, ita fa wallahi ta gaji, gaskiya ta gaji. Wani irin rayuwa ne wannan? Wai shikenan ita a haka za ta ci gaba da zama a gidan nan ba ta da wani amfani sai gyaran gida da girki? Magana mai daɗi ba zai haɗa ta da miji ba, sai dai umarni kawai da kullum yake bata kai tsaye. Ko ya ɗauka ita ma haka zai riƙa bata umarni kamar yadda yake bawa yaransa. Idan fa matarsa ta zo garin nan, tunda aka gama ginin da ya yi mata a gidansu, to insha Allahu ita ta sanya shi a cikin idonta har sai cingam ɗin nasa ta koma. To fi sabilillahi ko da ba kwana yake yi a ɗakin ta ba, ai ya dace idan ta zo sai ya raba kwanakin saboda gudun magana. Dan wallahi ita bata ma san baya kwana a gidan nan ba har sai da matar kaninsa da suke uba ɗaya kwanaki ta wanko kafafuwanta ta zo har gidan take tambayar ta wai me yasa take barin sarki yake tarewa a wajen maman boy duk lokacin da ta zo. Tun daga nan ne ta gane cewa lallai ma kenan kallon mara matsayi a wajen miji kawai suke mata. Saboda gudun jan maganar hakan yasa ta amsa wa Raihan din da ta kawo mata zancen da cewa ita ta tsara hakan tunda ita Timan ba sosai take zuwa ba, shi ma kuma duk ƙarshen wata yake zuwa mata Lagos ɗin. Ko da yaushe yana Zaria, shi yasa idan ta zo ita kuma sai ta bar mata mijin har ta koma. Ta dai bata amsar hakan ne kawai, duk da ta san cewa ita ma Raihan din ta san ba ko yaushe sarkin ke zuwa Zariyan ba, dan wani lokacin ma yakan share wata guda bai zo ba. Mi sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.